Dukkan godiya da yabo da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna godewa Allah, muna neman gudunmawar Allah da agajinsa da taimakonsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah maɗaukakin sarki ya shirye shi shine cikakken shiryayye. Allah ka shirye mu, Allah ka datar da mu akan daidai, Allah ka ɗora mu akan abin da zai kai mu zuwa ga aljannar Firdausi. Bayan haka, ya ku yan uwa masu albarka, wannan ita ce huɗuba ta shida kuma insha Allahu ta ƙarshe game da matsalar ƙabilanci da matsalar ta'addanci da ke faruwa a wannan ƙasa tamu. Duk abin da za ka ji a yanzu, wanda shine zai zama bayanai na ƙarshe game da wannan series na huɗubobi, ba za ka fahimci me muke nufi ba sai ka haɗa da huɗubobi guda biyar da muka yi dangane da wannan matsala. In ba haka ba, in kai hukunci da iya abin da ka ji a yau, to lalle za ka iya zama tantirin maƙaryaci a gurin Allah. Allah ka tsare mu daga zama maƙaryata a gurin Allah. Sannan bayanan da za mu yi a yau takaitattu ne, saboda cikaton magana ne kawai za mu yi da kuma mu yi addu'a gama gari game da wannan matsala, saboda mun yarda da ni da kai cewa duk abin da za mu faɗa game da wannan matsala, muna da imanin cewa babu mai kawo mana ƙarshenta sai Allah. Shi kaɗai ne babban gatanmu da zai mana maganin wannan matsala. Amma dai wannan bai hana mu yi jawabi wa junanmu domin fahimta game da wannan matsala da yau ta zama wato alaƙaƙai ga wannan ƙasa tamu ba. Allah ka kawo mana ƙarshenta. Kamar dai yadda muka yi jawabai a satuttuka guda biyar da suka gabata cewa matsalar yaƙi tsakanin 'yan ta'adda da gwamnati, musamman 'yan ta'addan da suke da alaƙa da ɓarayin daji da masu satar mutane da masu neman kuɗin fansa, matsala ce wacce tana da bambanci da yaƙi da waɗanda suke da aƙida ta Boko Haram ko aƙida ta Lakurawa ko 'yan Al'ansar da dai shauransu, wanda wannan matsala ce wacce ta shafi aƙida. Zama da su a tattauna domin a magance ko a daƙile ɓarnarsu abu ne wanda yake mai matuƙar wahala. Don haka a wannan fagen ko misƙala zarratin ba ma cewa a zauna da irin waɗannan mutane domin sulhu. Abin da muke kira shine gwamnati ta tsaya ta yi yaƙi da su tsakaninta da Allah domin ta kuɓutar da rayuka da dukiyoyin jama'a da mutuncin jama'a. Wannan shine fahimtar mu kuma ita ce da'awar mu. Amma abin da ya shafi waɗannan ɓarayin daji da waɗannan 'yan ta'adda da suka saɓi bindiga a kafaɗunsu suka shiga jeji suke satan jama'a, suke shiga ƙauyuka suke ƙona su, suke kashe bayin Allah, suke tare titunan ƙasar nan suna ɗebe mutane masu mutunci da wanda ma ba masu mutuncin ba, da waɗanda suke da wani girma da wanda ba su da wannan girman, da mata da tsofi da ƙananan yara, muka ce wannan matsalar babu laifi a zauna da su domin a fahimci juna su daina wannan ɓarnar, saboda su matsalar su ba matsala ce da take da alaƙa da aƙida ba, matsala ce wacce take da alaƙa da wata rigima da aka danno wa al'ummar ta fannin abin da ya shafi ƙabilanci, cewa ƙabilar suwana ta fi ta suwane, an cuci ƙabilar kaza ba a cuci ƙabilar kaza ba, an kashe wa ƙabilar kaza, an kwashe wa ƙabilar kaza kaza. Wanda idan kaga abubuwan da a ƙarƙashin wannan ake ƙara cuso shi, to za ka sha mamaki ƙwarai da gaske. Na muku ishara zuwa ga wata ƙungiya, wai ƙungiyar 'yan Hausa zalla. Akwai wani bidiyo da kwanan nan yake yawo wanda wani da ya shiga cikinsu har suka bashi wani mukami a ciki, ya tona asirin wasu abubuwa miyagu masu muni da suke ƙoƙarin cinnowa al'ummar musulmi a ciki. Ba ana magana ne akan maganan addini ko maganan bauta wa Allah ba, a'a, wai suna magana ne akan Hausawa zalla, kuma wai he sun kori Fulani gaba ɗaya daga Najeriya, wanda kai kanka ka san wannan mafarkin ƙarya ne wallahi. Ko mafarki kai cewa haka za ta faru, to ya kamata kai sadaka, domin ka san wannan mafarkin akwai bala'i a cikinsa, ba mafarkin alheri ba ne. To waɗannan al'amura suna nan suna ƙara ci kamar wutar jeji. Kuma muna faɗa cewa kada mu la'akari da cewa mu nan yankinmu na Gombe ba mu da wannan matsalolin sosai, kuma mu ɗauka cewa abin ba zai iya wato ɗarsasuwa a cikinmu ba. Wallahi ko kaɗan idan kai wannan tunanin, to lalle lalle ko za ka yi gurgun tunani, kuma daga ƙarshe sai ka yi nadamar yinsa. Saboda haka Muna tare wannan abin ne saboda dalilai guda biyu zuwa uku. Dalili na farko, saboda shari'a ta haramta wannan al'amari na kabilanci da al'amarin da ya shafi ta'addanci da al'amarin da ya shafi cin dukiyar mutane ba tare da haƙƙi ba. Wannan shine dalilinmu na farko. Dalili na biyu shine irin munafurci da kuma irin kutun gwilar da maƙiyanmu suka shigo cikin abun domin su ƙara haddasawa, saboda sun fahimci wasu daga cikin mutanenmu sun ɗauki wannan tunani na cewa sai sun yaƙi ƙabila kaza ko sai sun ɓatar da ƙabila kaza. Don haka su ma bari su shigo, dama suna neman lago da za su wato ta a kanmu su kashe mu, sai ba su samu ba, sai suka samu ga wasu 'yan uwanmu da suke amsa sunanmu, suke magana da maganarmu, suke bauta wa Allahnmu, suke addini da addininmu, ya takallamuna bi kalimatina, suna magana irin maganarmu, suna yare irin namu, sun ɗauko ragama na rusa mu. Da haka sai suka shigo cikinsu suka fake domin su karasa wannan aiki. Dalili na uku shine kamar yadda na faɗa cewa in ma mu nan bai same mu ba a yanzu, wallahi in an bar abin ya ci gaba, abu ne mai sauƙi ya iya samun mu a gaba, wanda kuma ba ma son haka. Iya inda take ma yanzu so muke ta yi baya a daina ta. Yanzu don Allah in kana kallon rahotannin da suke fitowa daga jihar Katsina, na rantse da Allah in dai kai musulman arziki ne sai hankalinka ya tashi. Maganganun da suke fitowa babu su da daɗi. Irin abubuwan da ake yi a jihar Katsina babu kyau jama'a. Irin yadda ake shiga yanzu hatta kai ba wai maganar ƙauyukan da suke cikin jihar Katsina ba, a'a, ko kuma local government da suke cikin jihar Katsina ba, ana ganin ba zai shigo cikin local government ba, ya shigo cikin ƙananan hukumomi, ƙwariyar ƙananan hukumomin. In ana ga zai tsaya iya nan, to yanzu abin har ya fara shigowa yana shiga cikin asalin jihar Katsina. Haka jihar Zamfara, haka jihar Niger, da dai shauran jihohi ire-iren waɗannan. Sannan kuma mun ba da misali muka ce idan mutane suna ganin wannan sulhun da muka ce a yi da waɗannan mutane ba natija ba ce ko baya ba da result, don Allah ka je ka binciki jihar Kaduna. Jihar Kaduna a shekara ɗaya da ta wuce zuwa ɗaya da wani abu tana daga cikin jihar da tafi kowace jiha a wannan yankunan lalacewa ta fannin tsaro. Amma da Allah ya sa shi gwamnan jihar Kaduna ya yarda da wannan magana ta sulhu, kuma aka zauna aka yi da waɗannan mutane, yau jihar Kaduna tana zaune lafiya. Su suna can cikin jeji, al'umma tana harkokinta. Ka je ka tambayi me yake faruwa a Birnin Gwari. Wani gari ne a Birnin Gwari, duk wanda ya san Kaduna asalin sani ya san ina ne Birnin Gwari. Sanda aka yi shekara 6 tun farko farkon mulkin El Rufa'i har ranar da El Rufa'i ya sauka, wannan gurin baka isa ka bi shi ba, kuma kana bin sa wallahi sai dai a ɗauki gawarka in ba an same ta. Shi kansa El Rufa'i da ya ce ba zai sulhu da su ba, sanda suka mar barazana suka ce in ya isa uwarsa ta haife shi to ya biyo wannan titin ya ga yadda za a kare. Har ya sauka bai sake bin gurin ba, saboda yadda mutanen nan suka yi ƙarfi a wannan guri. Akwai wata kasuwa da ake ci wanda kasuwa ce babbar kasuwa, amma sanda aka dawo kasuwar nan ta watse, ba a ganin kowa a cikinta. Wanda duk ya san Birnin Gwari, ya san jihar Kaduna, ya san wannan kasuwa ta Birnin Gwari. Amma me ya faru? Da wannan gwamnan ya zo ya ba da haɗin kai aka sulhu da mutanen nan, yau duk abin da ke faruwa a hanyar abin nan Kaduna a da yanzu babu shi, babu labarinsa. Duk abin da da aka daina a kasuwar Birnin Gwari yanzu an dawo ana yin sa 100%, ba wata matsala yanzu. Sai ɗan abin da ba a rasa ba, wanda kuma dama kullum abin da muke faɗa shi fa wannan sulhun ko an ce a yi da mutanen nan ba fa rana ɗaya zaman lafiya zai samu 100% ba. Dole ne sai an bi a hankali, kuma sai an samu hanyoyi da za a ƙara ƙarfafa abin sannan a samu zaman lafiya. Muna fata Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya. Wannan shine shawarwarin da muke bayarwa. Duk wanda ya ce babu alheri ciki ya binciki mutanen Kaduna. Yanzu baka isa ka je Birnin Gwari ka ce musu kar ai sulhu ba, sai su gaggaura ma mari wallahi, saboda su sun ga natijar abin, sun ga amfanin abin, harkokinsu ya dawo, harkar noma ta dawo, harkar kasuwanci ya dawo, duk abin da da ba a yi saboda matsalar tsaro yanzu an dawo ana yin sa. To yanzu don Allah jama'a, wannan sharri ne? Iya manufar kenan fa, al'ummar mu ta zauna lafiya. Allah fa da ya tahi jama'a cewa la khaira fi kathirin min najwahu illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin, sai ce aw islahin bainan nas, sai ce wa man yaf'al dhalika ibtiga'a mardatillahi, sai ce fa sawfa nu'tihi ajran azima, sai ce wa man yushaqiqir rasula min ba'd ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, sai ce nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira.
Allah cewa la khaira fi kathirin min najwahum. Wallahi babu alheri da yawa daga cikin mitin ɗin da mutane suke yi, mitin da mutane suke shiryawa su zauna su tattauna. Allah ya ce da yawa daga cikin wannan mitin ɗin babu alheri a cikinsa, in ji Allah. La khaira fi kathirin min najwahum, babu alkhairi cikin da yawa daga cikin mitin da tattaunawa da al'umma suke yi. Sai Allah ya ce illa man amara bi sadaqa, sai mitin ɗin da a mitin ɗin an tattauna akan ya za a yi sadakawa wanda suke cikin buƙata. Mitin ɗin da duk aka tattauna yadda za a yi sadaka, Allah ya ce shi kaɗai ne na yarda akwai alheri a cikinsa. Aw ma'arufin, ko kuma tattaunawa akan duk wani abu da shari'a ta yadda da shi, musulunci ya yarda da shi, rayuwar zamantakewar yau da gobe ta amince da shi. Au islahin bainan nas, ko kuma mitin ɗin da aka tattauna domin wasu ɓangarori guda biyu ko wasu mutane mutum biyu sun rikice, ana ƙoƙarin sulhu tsakaninsu. Wannan fa shine dalilin da ya sa muka ce a zauna a yi sulhu. Allah ya ce zama in dai na tattauna yadda za a yi sulhun mutane ne, ko yadda za a yi sulhun wasu ɓangarori, ko yadda za a shiga tsakani dan a zauna lafiya, Allah ya ce na yadda akwai alheri a cikin wannan mitin ɗin. Au islahin bainan nas. Bugu da ƙari, in ji 'yan ƙwallo, sai Allah ya ce wa man ya fa'al zalika, wanda di yayi mitin akan sulhu tsakanin mutane, yayi mitin akan ai sadaka, yayi mitin akan duk wani abu da yake ma'arufi a shari'a, ibtiga a mardatillah, dan neman yardar Allah, Allah ya ce fa sawfa nu'tihi ajran azima, wallahi sai mun bahi lada mai girma a lahira, ita ce aljanna. Ya Allah, muna roƙonka dalilin wannan magana mu ma Allah ka ba mu aljanna. Fa sawfa nu'tihi ajran azima. Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula, amma duk wanda yayi wa manzo karan tsaye, manzon Allah ya ce ayi, he kai kace ba za a yi ba, Allah ya ce ayi, kai kace ba za a yi ba, min ba'di ma ta bayyana da hulhuda, bayan ku shari'a ta bayyana karara cewa ga yadda Allah ya ce ayi. Allah ya ce ni wallahi ma tawalla. Kaga wannan mutumin yana so ya jibinta wa kansa masifar duniya da lahira, don haka za mu jibinta masa. Wa nuslihi jahannam, kuma daga ƙarshe za mu tsoma shi a cikin wutar jahannama. Wa sa'at masira, kuma tur Allah wadarai da makoma ta zamanto wutar jahannama. Allah ya tsare mu baki ɗaya. Don haka ra'ayinmu shine duk wanda ya ce ba za a yi sulhu ba daga cikin 'yan ta'addan nan, wanda ya ce shi bai yadda ba sai dai ya ci gaba da abin da yake yi, to ra'ayinmu shine gwamnati ta ci gaba da yaƙarsa har sai ta durƙusar da shi, har sai ta kai shi bango, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa ya ku 'yan uwa musulmi, ku sani cewa idan rigima ta faru tsakanin ku biyu ko tsakanin wasu al'umma mutum biyu, to a yi sulhu tsakaninsu. Idan wata daga ɓangarorin guda biyun nan ta ɓarke ta ce ita bata yadda ba, Allah ya ce faqatilul lati tabghi, ku yaƙi wannan da ta ƙi ta yarda a zauna a daidaita, hatta tafi'a ila amrillahi, har sai ta dawo zuwa ga al'amarin Allah. Don haka muna nan akan ra'ayinmu na cewa duk wanda bai yarda a zauna lafiya ba, a fatattake shi sai an kai shi bango. Don Allah jama'a, me laifin ma'ana? Wanda ya ce ya yarda a zauna lafiya, a zauna lafiya. Wanda ya ce bai yarda ba, muka ce a yaƙe shi, Allah ma ya ce a yaƙe shi. Da Allah me laifin ma'ana? A wani guri Allah ce waye innamal mu'minuna ikhwatu, ku sani musulmi yan uwan juna ne. Sai ya ce fa aslihu baina akhwaykum, ku yi ƙoƙari ku shiga tsakanin yan uwan takwarkun nan, ku sulhunta ta, ku gyara ta. Faɗan fa su ne fa ayoyin da muka yarda da su, kuma kai ma mun san ka yarda da su, domin da ƙur'anin mu da naka babu bambanci. Ƙur'anin mu ɗaya ne, Allah mu ɗaya ne, manzon Allah mu ɗaya ne, addinin mu ɗaya ne, kalmar shahadar mu ɗaya ce, alƙiblar mu ɗaya ce. Kawai rahin fahimta ka samu da mu dangane da manufar mu da abin da muke kira zuwa gare shi. Saboda haka muna addu'a waɗannan sulhu Allah ya tabbatar mana da shi, Allah ya kawo mana gyara cikin al'amuranmu, Allah ya kawo mana saiti cikin lamuranmu. Sannan ko 'yan ta'adda, a cikin minti 3 zuwa 4 zuwa 5 zan ja hankalinku. Allah ya faɗa mana dangane da ɗan annabi Adam lokacin da yake ba mu kissar yadda aka fara kisan kai a duniya, wanda wannan ayoyin suna ɗauke da darussa ga wanda suka nemi a zauna lafiya su daina kashe bayin Allah, da kuma waɗanda suka ɗaura ɗamarar Kashe mutane, wallahi Allah ya ja hankalinmu a cikin wannan ayoyin. Ya fara tun daga watulu alaihim naba abnai adam qatulani ma ana bibasitin yadiya ilayka li aqtulak inni akhafu Allah tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nari wa dhalika jazaa'u zalimina. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha min al-khasirin. Faba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhihi. Qala ya waylata a'ajaztu an akuna mithla hadha al-ghurabi fa uwari sawata akhi fa asbaha min an-nadimin. Sai Allah ya ce min ajli dhalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Sai Allah ya ce wa laqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati thumma inna fariqan minhum min ba'di dhalika fil ardi lamusrifuna. Sai Allah ya ce inna ma jazaa'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard dhalika lahum khizyun fi dunya wa lahum fil akhirati adhabun azim. Sai Allah ya ce illal ladhina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Allah ba mu labarin yadda kissar kisan kai ta fara a duniya a cikin waɗannan ayoyi na cikin suratul ma'ida, ya ku bayin Allah. Bayan da ya gaya mana yadda ɗan annabi Adam ya fara kashe ɗan uwansa, da yadda kisan ya ƙare, da yadda shi kansa ya higa nadama bayan ya kashe ɗan uwansa, ya rasa inda zai sa kansa, gawar ma ya rasa ya zai yi da ita. Sanda Allah ya turo hankaka, hankaka mala ya nuna mar ya zai yi ya binne gawar ɗan uwan shi. To daga nan sai Allah ya ce min ajli zalika, saboda wannan abin da ya faru, katabna ala bani isra'ila, mun wajabta kuma mun rubuta akan bani isra'il, annahu man qatala nafsan bi ghairi nafsin aw fasadin fil ard, wanda duk ya kashe rai ba tare da tayi abin da ya cancanta a kashe ta ba, aw fasadin fil ardi, ko kuma ya haddasar da wata barna a doron ƙasa, Allah ya ce hukuncin sa fa ka annama qatalan nasa jami'a, yadda ka san ya kashe duk duniya gaba ɗaya shine hukuncin sa a gurin mu. Da haka ya kai dan ta'adda ka sani, ya kai dan sa kai ka sani, domin wallahi barin faɗa muku, waɗannan 'yan sa kai da aka nanaɗa a jihohin Katsina, a jihohin Zamfara, a jihohin kaza, ko kun san a wasu lokuta ɓarnarsu da bala'insu da kisan da suke yi wa innocent, na rantse da Allah ya fi kisa da ɓarnar da 'yan ta'adda suke yi. A mafi wasu lokuta za ka samu waɗanda suke kashewa ma, na rantse da Allah ba su san hawa ba su san sauka ba. Kuna nan biye da ni, zan sa lacca in Allah ya yarda, tunda bayanan da duk za mu yi akan mimbari wallahi ba za su kai bayanan da za mu ɗauko lacca wanda za mu dinga kunna videos. Ina da videos da yawa a nan na 'yan sa kai wanda in ka gani sai ka rasa inda za ka sa kanka. 'Yan sa kan nan ɓarnarsu a wasu lokuta wallahi ta fi ta 'yan ta'adda a cikin jeji. To irin wannan ne in ka faɗa sai wani ya ce wai ai kana ɗorewa 'yan ta'adda gindi. Jama'a, hauka muka yi ko karen hauka ne ya cije mu da za mu ɗaure wa ɗan ta'adda gindi? Tun da Allah ya saka maka zama limamai akan wannan mimbarin, babu wata rana da za mu zo mu yi huɗu ba mu sauka ba mu ja hankalin masu kashe bayin Allah da azzalumai ba. Amma saboda tsabar rashin mutunci irin na al'ummar mu, haka suke an taya mana maganganu na banza. Allah ya ce to in ka kashe wani fa ka annama qatalan nasa jami'a, hukuncin ka kamar ka kashe duniya ne gaba ɗaya. To wannan ta ɓangaren masu kisan kai kenan. Ku ji tsoron Allah, ku daina kashe mutane ba tare da ba gaira babu dalili ba, ku daina karɓar dukiyoyin bayin Allah ba gaira ba dalili. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Allah ya ce kar ku dinga cin dukiyoyin junanku a tsakaninku da barna. Mutumin da bai da miliyan 1 mai kyau, ka riƙe shi ka ce sai an kawo ma miliyan 50, a ina zai samu? Shi ma so kake zama ɓarawo irinka. Saboda haka ɓarayin daji, ku ji tsoron Allah. Kuma wallahi barin faɗa muku, duk waɗannan maganganun suna ji, domin mun yi mamaki wallahi da mutanen nan suka dinga buɗe wayoyinsu suna nuna mana wa'azozukanmu da hudubobinmu da maganganunmu. Na rantse da Allah abin ya ba mu mamaki. Duk wa'azin da muke yana nan akan wayarsu. To yanzu don Allah, tun da mun gane suna sauraron mu, Daidai ne a yi shiru a basu akan wannan barnar da suke yi, jama'a? Kawai don mutane idan ba abin da suke so kai musu ba, ba za ka taɓa burge su ba. To dama mun zo mu burge ka ne? Mu ba don mu burge ka Allah kawo mu duniya ba. Abin da yasa Allah kawo mu duniya don mu burge Allah. To Allah muke so mu burge, manzan Allah muke so mu burge, musulunci muke so mu burge, ba kai ba. Da haka ba wai abin da ka ji ya maka shi za mu yi ba, ba abin da ka ji ka gamsu da shi za mu faɗa maka ba. Yo, wallahi a lokuta da yawa mukan faɗi abin da mu kanmu muna cikinsa, mun faɗa cikinsa, wa'azin mu ma ya bi ta kanmu. To shikenan, kai duk abin da kake so shi za a faɗa ma? Saboda haka Allah ce in kun kar mutum kamar kun kashe duniya ne. Ya kai ɗan ta'adda, ya kai ɓarawan jeji, ya kai wanda kake ɗauke da bindiga kake kashe bayan Allah, ka shirya ɗaukar nauyin kisan duniya a ranar tashin kiyama? Ya kai ɗan sa kai da kake shiga gidajen waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, da kake kama waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, kana kashe su babu gaira babu dalili, shin ka shirya nauyin ɗaukar kisan duniya gaba ɗaya a ranar kiyama? To wata magana da Allah ya wacce ta burge mu muka ji daɗinta shine gaban ayar sai ce wa man ahayaha, wanda duk ya sanadiyar rayuwar mutum ɗaya a duniya, faka annama ahayan nasa jami'a, hukuncinsa kamar yayi ladansa da alherinsa kamar ya raya duniya ne gaba ɗaya. Allah ka bamu wannan lada ya Allah. Ya Allah, wanda muka yi sanadiyar kubutar rayuwarsu, Allah ka sa muna da ladan mun raya duniya gaba ɗaya a gabanka ya Allah. Allah ka bamu wannan lada ya Allah. Wa man ahyaha fa ka'annama ahya nasa jami'a. Sai Allah ya ce amma matsalar mutane shine walaqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati. Wallahi mutane da kuke ganin su, manzannin mu sun zo musu da hujjoji fa akan duk waɗannan abubuwan da muke faɗa, akan duk wata doka da ka sani da Allah ya kafa, akan duk wani hani da Allah ya yi. Allah ya ce wallahi manzanninmu sun zo musu bil bayyinati, da hujjoji akan waɗannan maganganu, akan waɗannan abubuwan da muka ce a yi, akan waɗannan abubuwan da muka ce kar a yi. Allah ya ce walaqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati thumma inna kathiran minhum, tare da sun zo musu da hujjoji da dalilai, Allah ya ce da yawa daga cikin mutane min ba'di zalika, bayan hujjojin annabawa da manzanni, bayan ayoyi, bayan hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, fil ardi, a doron ƙasa, la musrifuna, wallahi suna nan suna tabarna yadda suka ga dama. Kaga ashe Allah ya sani duk wa'azin da za a yi wani ba zai bari ba, duk yadda zaka ja hankalin wani ba zai daina ba, duk yadda zaka nuna wani hatsarin abin da ke ciki ba zai ɗauki mataki ba. Thumma inna kathiran minhum min ba'di zalika fil ardi la musrifuna. Sai Allah ya ce to tunda haka ne ga hukunci, inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu. Sani dai sakamakon wanda ke yakar Allah, yake yakar Annabi Muhammadu, ko yake yakar al'ummar an ai kai baka isa ka yaki Allah ba, baka isa ka yaki manzan Allah ba. Amma Allah ya faɗi wannan maganan ne dan ka san girman bala'in da kake ciki. Shine waɗanda suke yakar al'ummar musulmi, suke yakar bayin Allah ba gaira ba sabab, wa yas'auna fil ardi fasadan, suke yaɗa barna a doron ƙasa. Na farko Allah ya ce an yuqattalu, in kashewa suka yi a kashe su, aw yusallabu, idan sun daddatsa mutum ne bayan sun kashe shi, to su ma bayan an kashe su a tsire su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko kuma a sara kafar dama a sara hannun hagu, ko hannun dama kafar hagu, aw yunfaw min al ardi, ko kuma a kore su su bar ƙasar, wanda malamai suka ce a sa su life in prison, su zaman zo rayuwarsu ta kare a prison. Wasu suka ce shine ma'anan aw yunfaw min al ardi, ko kuma idan ba wannan ba to su bar yankin gaba ɗaya a fafare su. Allah ya ce zalika lahum khizyun fid dunya, wannan abin da za a yi musu wato kaskanci da wulakanci ne a nan duniya. Walahum fil akhirati azabun azim, muna nan ko muna jiran su a lahira, wallahi sai mun ɗanɗana musu mugunyar azaba, in ji Allah. Waɗannan ayoyin fa ake jawa kai ɗan ta'adda, ake jawa kai ɗan sa kai, ake jawa duk wani wanda ya sa ragamar kashe wani babu gaira babu dalili. Sai Allah ya ce illal ladina tabu. Duk da wannan barnar da Allah ya lissafo tun daga Watulu alaihim naba abnai adama har zuwa nan. Allah ya ce to duk da wannan abin da muka ambata, illal ladina tabu, sai waɗanda suka tuba. Ke yasa muka ce in sun tuba Allah ya ce ya yafe. Shi a kansa Allah da ya fi ƙaunar ka, ya fi ƙaunar mu, ya fi ƙaunar kowa, ya ce ya yafe. Me laifin mu in mun ce idan sun tuba a yafe musu? Me laifin mu? Illal ladina tabu, ka ji wannan, in dai kai musulmin Allah ne to Qur'ani ne ke magana ba ni ba. Min qabli an taqdiru alaihim, tun kafin ka kai ko kai gwamnati ta kai ga kamo su, sun tuba. Shi yasa yau duk wani ɗan ta'adda da ya ƙi yarda ya tuba, ya ƙi yarda a yi sulhu a zauna lafiya, sai gwamnati ta samu dama ta kamo shi, to hukuncinsa kisa ne. Haka Allah ya ce, min qabli an taqdiru alaihim, tun kafin a kai matakin kama su. Idan sun tuba, Allah ya ce fa'alamu anna Allah gafurur rahim, ku sani Allah mai gafara, idan haka su je sun an gafarta musu. In kai wa ayar ashariya, oho, ni ba ni kai wa ashariya ba, aya kai wa, kuma za ka je ka faɗa wanda ya sauke ta. In ka ce son zuciya ne, ni ba ni ka danganta wa son zuciya ba, a'a, ka danganta son zuciya ga wanda ya sauke ayar. Ni laifi na shine na karanta ma, na fassara ma, ba shine laifi na ba, shine laifi na. Amma wanda ya faɗi hukuncin ai ka san waye, da haka sai ka je zaka haɗu da shi, zaka same shi kawai shine. Don haka Allah ya ce in har suka tuba suka watsar, mu sani Allah ya yafe musu. Don haka muna kiran ku da ku tuba, ku ji tsoron Allah, ku daina kashe bayin Allah. A zo a zauna, abin da aka yi muku ku yafe, abin da kuka yi a yafe, shikenan sai a zauna lafiya, a daina kashe bayin Allah. Jama'a, muna cikin wannan masifar. A ƙarƙashin wannan muna jinjina wa ɓangaren da suka yarda a yi wannan sulhu, tun daga ɓangaren ita gwamnati, domin inda ba gwamnati, ai lokacin Janar Muhammadu Buhari, Dr. Ahmad ya so a yi wannan sulhun, amma gwamnatin Buhari bata ba shi goyon baya ba. Duk ƙoƙarin da ya yi bata ba shi goyon baya ba. Saboda me? Sauƙi za su iya yakarta a lokaci kankani, amma ba san matsalar ta kai girman da dole sai an zo an yi rarrashi, an zauna a teburin sulhu an sasanta ta ba. Don haka Dr. Ahmad da abin yi mar yawa, nan gwamnati bata goyi bayan shi ba. Na biyu kuma mutanen gari suna zagin shi, suna cewa shi ma ɗan ta'adda ne, yana goyon bayan 'yan ta'adda. Ba abin da ba faɗa wannan mutumin ba. Da ya ga abin ya mar yawa, ga mari ga tsinka jaka, sai tattara musu aikin gaba ɗaya sai jefar musu. To dama Najeriya haka ne, duk abin da ka taso da shi ɗayan biyu ne, ko dai ka jure saboda ba don kowa kake ba, don Allah kake yi, ko kuma za su tsangwame ka tsangwamar da sai ka ji ka haƙura, sai ka ji ba za ka iya ba, sai ka ji ka bari kowa ma ya je ya game da abin da ya gamu da shi, ya jima bai game da abin da ya gamu da shi ba. To a irin haka ne kuma har Allah ya haɗa ku da masu taurin kai wanda duk zagin ku ba za su saurare ku ba, duk tsiwar ku ba ruwansu da ku, za su ci gaba da aikin da suke ga shi ya dace su yi. Muna addu'a Allah kawo mana zaman lafiya, Allah kawo mana walwala a ƙasar mu, Allah ya yaye mana matsalolinmu. Wanda suka ba da haɗin kai a yi wannan sulhu, Allah ya tallafe su, kada Allah ya kunyata su. Ya Allah, ya Allah, duk wanda ya ba da goyon baya a zauna lafiya, ya Allah kar ka kunyata shi, ya Allah. Allah ka ƙarfafe shi, ya Allah. Allah ka agaza masa, ya Allah. Ya Allah, wannan tsari da muke ciki na zalunci, da tsari wanda bai da kan gado, da tsari wanda bai da ma'ana, wanda wannan gwamnatin take da sauran al'ummarmu talakawa da suke zaluntar junansu, Allah ka shiryar da su, ka dawo da su kan hanya, ya Allah. Allah ka saita mana wannan ƙasa, ya Allah. Ya Allah, ba mu da kowa sai kai. Allah, kai muke roƙo kuma da kai muka dogara. Alaika tawakkalna wa ilaika anabna, rabbana wa ilaikal masir. Gare ka muka dogara kuma gare ka muka koma. Allah, makoma gaba ɗaya tana hannunka. Ya Allah, muna roƙonka ka dawo mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa, kamar yadda kai alƙawari, wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Ya Allah, muna roƙonka ka tabbatar mana da wannan alƙawarin da kai da kuma maganar da kai, walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarithuha ibadiyas salihun. Allah.
Ka tabbatar mana da wannan alkawari ya Allah. Allah ka danka wannan ƙasa a hannun mutanen kirki ya Allah. Ka danka jagorancin mu a hannun mutanen arziki ya Allah. Ka danka tafiyar mu a hannun masu tausayin mu wanda za su ji kanmu ya Allah. Ya Allah, ka shiri matasan mu, ka ɗora su akan daidai ya Allah. Ka shiri 'yan matan mu, ka ɗora su akan daidai ya Allah. Labari ya zo min cewa mata a masallacin mata kuna surutu ana huɗuba, har 'yan Hizba suna hana ku, kuna tsangwamar su. Wallahi za ki rasa juma'a, za ki dinga zuwa juma'a a banza kina komawa a banza. Saboda ya tabbata a hadisi cewa ko cewa dan uwanka kai yi shiru, ka faɗa da baki ba da ishara ba, faqad lagauta. Manzon Allah ya ce kayi lagau, kayi banzar magana. To labari ya iso mu cewa ana ta fama da ku, wasu ma har chatin suke, wasu suna yin waya, wasu suna danne danne, wasu ana huɗuba, wasu suna kuka, wasu kuma suna tuntsira dariya, suna harkokin banza a masallaci. To mata, ku ji tsoron Allah. Abinda kuke yi kuna rusa juma'ar ku ne, kuna rugurguza ladan ku ne, kuna ɓata sallar ku ta juma'a ne. Kuma ga kwamanda na Hizba, za mu sa a yi bincike mai zurfi. Idan aka mentioning sunan ki cewa ke ce kanwa uwar gami na zuwa kina surutu a cikin masallacin mata, wallahi za ki daina zuwa masallacin, za mu dakatar da ki. Dan ba gidan biki kika zo ba, ba gidan nanaye kika zo ba, ba gurin casu kika zo ba, ba DJ aka kawo a masallacin yake muku kiɗa kuke rawa ba, da za ki zo kina mana surutu ana huɗu ba. Allah ya shirye ku, Allah ya dawo da ku kan hanya. Amma dai za mu bincike mai zurfi, in har aka yi mentioning cewa ke ce kan uwar gami ko kuma wanta da wanta da wanta suna ciki, wallahi za mu hana ki. Za mu sa 'yan Hizba daga kin zo su yi miki hannun kiliya hagu, ki zarce ko ki kauce. Allah ya shirye da mu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa aljanna ta zama komar mu, Allah ya haramta wuta cin naman jikin mu. Yan uwa, wannan ita ce khutba ta ƙarshe ta magana akan kabilanci, hutubobi guda shida. Muna roƙon ku ku je ku saurare su. Muna shirye da duk wani kuskure da wani ya ji wanda ba daidai ba ya zo ya ankarar da mu, muna shirye mu karɓa inda ya tabbata kuma na fahimci lalle haka ne, to zan karɓa. Amma wallahi tallahi dan ka sha Coca Cola ka, ka zo ka ce duk abin da na faɗa ma ba haka ba ne. Yau ai mutane da yawa ba su da ra'ayin abin da na faɗa, mutane da yawa ba su da ra'ayinsa. To in kana cikin layin baka ra'ayi, wannan daban, amma ka ce abin da na faɗa ba daidai ba ne, ƙarya kake, wallahi baka isa ba. Sannan kawai ita ce ka'ida. Muna addu'a Allah ya shirye da mu, Allah ya shirye al'ummar mu, Allah ya sa aljanna ta zama komar mu, Allah ya haramta wuta ta namun jikin mu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa mawlaha ya rabbal alamin ya dhal jalali wal ikram ya man lahu malakutu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاة.